Kasance da Zinatuddin TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على صاحب المرتبة العالية سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. To yau ma kamar lokuta da suka gabata, cikin falalarsa mai yalwa, Ubangiji ya ƙaddara mana sake samun faraga mu zauna don ci gaba da biyan bashi da muka yi wa 'yan uwa, duk da cewa lamarin baya tafiya yadda watakila jullin 'yan uwa ke da raja'i. To haka za a yi haƙuri, insha Allahu, yadda muke samun ɗan lokacin ana tsakura abubuwan da za a iya. To an yi haƙuri za mu kai inda muka yi alƙawarin za mu kai 'yan uwa na biranen tarihai da wasu ƙwayaƙwayai da insha Allahu masu lafiya da baragurbansu za mu faffasa su. In an yi haƙuri za mu kai ga wurin, kuma za mu kai ga inda muke son mu ƙulla abin da muke ƙoƙarin ƙullawa ɗin. Remanayi ne yadda Allah ya ƙaddara nau'in ayyukan da muke kai na rayuwa yakan cinye lokuta baki ɗayansa har ya hana mutum yin wani abu. Wannan ma ai shine dalilin da yasa nake ta ƙokawa, insha Allahu, in ga al'amura na baki ɗaya na koma arewa, saboda alkawari da na yi na in zamto kusa da wannan a lamari da ke gudana ƙarƙashin ita wannan cibiya ta Ashabul Kahfi. To, na fatan yan uwa za a yi haƙuri da yadda abubuwan sukan zo, amma dai a dinga bin mu hankali. Bi aunillahi za mu kai ga yanda muke so mu kai ɗin. Babu mamaki ma har mu wuce wurin da muka yi alkawari. Illa iyaka dai roƙon da za mu yi wa 'yan uwa shine waɗannan abubuwa da muke tattaunawa, ba fatanmu ko abin da muke da raja'i shine kawai a dinga ji in an ji ya wuce ba, ko a ji a yi salati ko a ji a yi mamaki, ba shine abin da muke nufi ba. Kar ya zamto tattaunawa ta zama mana abin da Alƙur'ani ke faɗi: مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل الأسفار. Kar lamarin ya zamto mana haka, kar kuma lamarin ya zamto mana wato wani tambihi ko gori da wani malami na, Professor G10 Credit, wato a jami'ar Wheaton College wadda take Illinois, lokacin yana koyar da mu wani abu da ake ce masa oil marketing technology. Profesan yake gaya mana cewa wato abin da ake kira wato iri shine abin da bature ke kira seed. Iri wanda ake shukawa yabanya ta fito. Ya ce to iri wanda ya jawo wa Afirka halin da take ciki a yau da jiya da kuma abin da ake kirdado za ta zamto makomarta gobe na ninkaya cikin talauci, ninkaya cikin jahilci, ninkaya ta rashin sanin inda aka fito Da inda ake bari a san inda za a ninkaya ta rashin sanin ƙimar kai, ninkaya ta kaza, ninkaya ta kaza. Ya ce to, wato irin da ya haifar mana da wannan yabanya abu ɗaya ne tak, bai kai biyu ba. Professor G10 Credit. Wato wannan iri shine Afirka ba ma karatu. Afirka ba ma karatu. Wanda suke yin karatun kuma, ya ce saboda wanda suke karatu a cikin Afirka ɗaya ne daga cikin 100. Ɓangare ɗaya ne daga cikin 100 suke karatu. Karatun nan fa ba yana nufin na zamani kawai ba, hatta karatu na addini. Ya ce kashi 1 ne daga 100 suke yin karatu. To a cikin waɗanda kuma suke yin karatun, ya ce kashi 1 ne su kuma daga 100 suke fahimtar karatun. Su ko masu fahimtar karatun waɗanda kashi 1 ne daga 100, su kuma a cikinsu kashi 1 ne daga 100 suke aiki da abin da suke karantawa. Su kuma masu yin aiki da abin da suke karantawar, ya ce kashi 1 ne daga 100 suke da juriya da dagewa har sai sun mai da karatu ya zama ilimi. Ma'ana ilimu ya zama albayanu, ma'ana education ya zama knowledge. To wannan gori ya mana, kuma abin da yake faɗan nan gaskiya ne. To abin da ya sa na tuna wannan bulala da wata rana yake mana muna makaranta shine, wato akwai manya-manyan lamura, duk da tattaunawar tamu muna ganin ta wani matsayi ne namu na masu ƙarancin sani. Amma dai akwai abubuwa da muka yi isharori da su waɗanda manya-manyan lamura ne da bai kamata a ce kawai mutum ya ji su sun wuce ba. Kar ya zamto mun shiga cewa ba ma karatu ko kuma ba ma fahimta, mun fahimtar ba ma aiki da shi, in kuma muna aiki da shi ba ma dagewa sai mun kai inda ya kamata, kamar inda farar fata ke yi. Dagewa shi ya sa jirgin sama ya tashi, shi ya sa telefon ya zama gaskiya, shi ya sa kaza, shi ya sa kaza. Ko mu abubuwan da muke tattauna muke faɗa ya zamto ba ilimi ba, amma dai mun yi isharori waɗanda ake gaya mana cewa ana fitar da abubuwan da su ɗin ilimi ne. Misali, bayan zama da muka yi na uku kafin wannan, ko kuma na biyu kafin wannan, mun yi magana akan dama muna sharhi ne ko faɗaɗa bayani akan wato Tijaniya Salafiya da aka ce in dinga cewa. To muna yin magana akan ɓangaren maja Tijaniya domin ƙoƙarin fito da daɗewarta da yawan shekarunta da kuma irin miyagun ayyukan da ta yi wanda ya gabata kafin wanda take wa Malam Abdul Jabbari a yau. Akan wannan muke har yanzu ba mu ƙarƙare ba, kuma shi za mu ci gaba da faɗaɗawa. To akwai wata gaba lokacin da na ce na roƙi mutanen da suke kula da lamura na media da social media na ita Ashabul Kahfi cewa zan yi wani bayani yanzu, ina roƙon su saki bayanan da malam ya yi don duniya ta ji da kunnanta. Don me? Don ya gazgata abin da na faɗa cewa ya faru, irin makircin da maja ta zamaninsa ta yi masa. To alhamdulillahi, bayanin da nake ji shine an ce an saki wannan ɗin. An saki wannan bayani kuma waɗanda suka ce sun ji, waɗanda suka sanar da ni suna da yawa. To amma yadda muka ji, Menene ma'anar jin da muka yi? Malam Kabara ya yi maganganu waɗanda sun isa su zama mana mudubi kuma fitila, fitilar kuma torchlight wadda mutum zai haska gabansa ya sarrafa ta yadda yake so, ya ga kusa ko ya ga nesa. Cikin jawabansa, jawabin da ya mana wanda shi ne ƙurunƙus akan wannan matsala ta maja. Idan da hankula ba su kai mu gano cewar wannan majar wato tsohuwar tsinanniya ba ce, muna ɗauka kamar tsohuwa wato yarinya ce, saboda kila a fahimtar mu daga kan Malam Abdul Jabbari aka fara haɗe kai ana yin maja. Sanya bayanan malam ya nuna cewa maja tsohuwar banza ce, ta daɗe tana gudana. Don me? Dan malam ya yi wata magana cewa malumanmu waɗanda suke ɓangaren ɗariƙar Tijaniya, waɗanda kun baki ɗayansu aminansa ne, lokaci bayan lokaci, marhala bayan marhala, sun zaɓi haɗe kai da Abubakar Gumi. Middin dai za a saɓa wa malam, to waɗannan maluma sun zaɓi haɗe kai da Abubakar Gumi a hau kan Malam Kabara. Cikin wannan magana ai al'amarin maja ya fita. To tunani da ya kamata ya faɗaɗa shi ne yadda muke ganin maja ɗin ta yau, yadda Malam Kabara ya mana bayani, Allah ya ƙara masa rahama, yadda muke ganin ta ta yau, to wani akwatu ko fantimoti da ya kamata mu buɗe yau shine a cikin wannan kalma ta Malam Kabara. Don me? Don mu ga wato kamannin yadda zai fita 100% da abin da ake wa Malam Abdul Jabbari a yau, wanda abin da ake masa nan abubuwa guda biyu ne, haka kuma abin da aka yi wa Malam Kabara abubuwa guda biyu ne. Sannan ita kanta wannan jiha da ake kira Kano, ai abubuwa guda biyu ne ya murƙushe ta ta kai halin da take kai yau. Wanda ya dubi Kano ya san Kano, babu wani abun da sunansa alkhairi wanda yake irin na jiya ne. Duk abin da ka taɓa za ka ga ya gurɓace, ya lalace, Allah ya cire hannunsa a kansa. Amma in kana da hankali za ka lura da haka, domin ai tarihin Kano bai kamata a ce ɓoyayye ne gare mu ba. Tun daga ranar kafa wannan gari, tun yana Gidan Dala, domin asalin sunan garin Gidan Dala, wato sunan wanda ya kafa garin, asalin wanda ya zo ya kafa garin shine Dala, kuma Gidan Dala ake kira. Sai da aka shekara 890 ana kiran wannan gari da Gidan Dala ko garin Dala kafin ya koma Gidan Kano har ya zama garin Kano, yau ake kiransa Kano kawai. Kano Maƙeri ya zo Kano, ya shigo cikin garin da yau ake kiransa Kano, ko ya shigo cikin garin da Gidan Dala bayan garin ya shekara 850 da kafawa, saboda shi Dala wato tsaran Barbushe ne, Barbushe ɗan wasa tsaransa ne, shi ko Barbushe jikan Dala ne. Yadda mutane ke ɗauka kamar Barbushen ma shi ne ya kafa Kano. To Dala kakansa wanda ya kafa Kano ba a haifi Barbushe ba sai da ya shekara 850 da barin duniya sannan aka haifi Barbushe. To ai kana a zamaninsa ya zo, wanda yau Kano a wannan lissafi tana da shekara 1939. Shekarun Kano 1900 yau da 39 cif. Shi ko Kanan nan da ake kiran garin da sunan Kano, ai baki ɗaya yau shekararsa 1089 da zuwa. Kaga sai da aka shekara 85 sannan ya shigo garin Kano. To haka kuma ka tsallaka Ɓangaren musulunci. Yau musulunci, duk da cewa musulunci shigowarsa ƙasar Hausa ya fara da shigowa garin, ya fara da shigowa Kano ne. To yana da tarihi nau'i biyu. Akwai shigowarsa cikin birnin Kano, akwai shigowarsa cikin lardin Kano. Addinin musulunci yau yana da shekara 666, wato yau shekara ta 2021 a shigowarsa cikin garin Kano kenan zuwa zuwansa Yalwa. Amma yau yana da shekara 600 da wurin 68 da shigowa garin Kano. Abinda nake nufi, addinin musulunci, waɗanda suka kawo musulunci Wangarawa ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdulrahmanu Zaite da almajiransa guda biyar waɗanda su ne suka fi shahara. Mahmud Bikurdumis, wanda shi ya fara zama limamin Juma'a a Kano, sai Modibbo Sheshe, sai Modibbo Manzuri, wanda sunansa ya juya ya zama Mandawari a yau, sai Modibbo Warure. Waɗannan su ne almajiransa, kuma gurabun da aka yi musu gidaje, Modibbo Sheshe, sarkin Kano Aliyu ya je gina masa gida a nan, shi ne ake kiran garin unguwar ta zama Sheshe daga sunan Modibbo Sheshe. Modibbo Manzuri aka gina masa gida a wurin da sunansa Mandawari a yau, shi ne gurbin kuma gidan da daga baya zama gidan sarauta a yau. Wannan gida shine gidan Modibbo Manzuri, suna ya juya ya zama Mandawari. To sai Modibbo Sheshe, amin Modibbo Warure, wato unguwar mai yin wannan magana, mahaifar mai yin wannan magana kenan. Shi kuma uban tafiyar malaminsu Abdulrahmanu Zaitai aka yi masa gida a wurin da sunansa Zaitawa yanzu. To addinin musulunci na da tarihi kamar guda biyu kamar yadda na faɗa. Waɗannan mutane da na yi lissafi da tawagar sun fara zama a wani gari da ake kira Yalwar Ɗan Ziyal yau. Musulunci a ƙasar Hausa baki ɗaya a Yalwar Ɗan Ziyal ya fara zama. Kuma a Yalwar Ɗan Ziyal aka fara yin sallah, a Yalwar Ɗan Ziyal aka fara masallaci, a Yalwar Ɗan Ziyal mutum na farko, wato Madugu na Yalwar Ɗan Ziyal, wanda shi ya ɗauki ɗawainiyar baƙin tsawon shekara 2, shi ne musulmi na farko a ƙasar Hausa. Saboda haka bigiran farko na musulunci a ƙasar Hausa baki ɗayanta shine Yalwar Ɗan Ziyal. Sai da musulunci ya shekara kusan 2 ba kaɗan, sannan suka tashi suka matso, duk tun daman suna kan hanyar su ne zuwa Maka, suka zo wurin da yau ake kiransa Yalwa, wadda take unguwar Ƙulƙul, take makota da Sanka kenan, take kuma makota da Dala. Wannan Yalwan ta sami sunanta ne daga sunan shi musulmi na farko, wanda kuma shi ne ya ɗauki ɗawainiyar waɗannan maluma. Ya biyo su ya ci gaba da zama da su, ya yi gidansa a Yalwa, ake kiran wurin Yalwa, sunansa Madugu na Yalwar Ɗan Ziyal. To bayan zuwansa, bayan shigowarsu nan ne musulunci ya faɗi, har sarkin Kano Aliyu Yaji na lokacin a nan ya musulunta. To in ka duba duka waɗannan tarihai, za ka ga menene ainihin asalin abin da ya karya Kano. Hassada sai butulci. Hassada sai butulci. Wato in za ka buɗe kowane shafi ɗaya bayan ɗaya na abin da ya kai mu halin da muke cikin nan yau, hassada da butulci. To abin da aka yi wa Malam Kabara kenan, hassada da butulci, cikin waccan kalmomi da Malam Kabara yake furtawa cewa sun zaɓi su haɗa kai da Abubakar Gumi, ni su juya mun baya, su juya masa baya. Wannan magana ce ta butulci, kuma magana ce ta hasada. Me yasa na kira shi butulci? Zan ambaci abu ɗaya ko biyu don ku ga kamanninsa da abin da Malam Abdul Jabbar 100% ya yi da kuma irin butulcin da aka yi masa a ɓangaren Tijjaniya kenan. Lokaci na yi bayani a baya, Sanda aka yi wa Malam Kabara wannan, an yi masa wannan ne a shekara ta 1900 mu ɗauka da 68. To in kai ka ɗauki wannan lissafi, saboda lokacin gwamna Bako ne aka yi wannan lamari, kamar yadda bayani ya gabata. Malam ya tara malamai ne a je wurin gwamna Bako don a takawa Abubakar Gumi birki saboda zagin Shehu Abdulkadir da shagin Shehu Tijjani da sakin baki akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Aka juya masa baya, aka yi masa maja. To abinda aka yi nan an yi shi a shekara ta 1900 mu ɗauka da 68, tunda a zamanin Audu Bako ne, kuma an saurari malam ana ji da bakinsa ya ce a farkon lokacinsa. Shi ko Audu Bako ya gama mulkinsa shekara ta 1975. To abin da yasa nake faɗin wannan tarihi shine, wato lokacin an shekara 30 cur da malam ya yi wa malaman Tijjaniya da Tijjaniya ta Najeriya baki ɗaya kyautar da har yanzu suke alfahari da ita babu irinta, shine kyautar haɗa su da Shehu Ibrahim. Na faɗa Malam Kabar shi ya haɗa Tijjanawa da Maulana Shehu Ibrahim. Shi ne malami na farko a wannan ƙasa da ya fara haɗuwa da Shehu Ibrahim, shi ya fara magana da shi, shi ya fara hulɗa da shi, shi ya fara mu'amala da shi, shi ya fara aminci da shi. Daga nan ne aka samu su mu Tijjanawa muka ci arziki, aka kira malamanmu, aka haɗa wannan zumunci da yake tafiya har yau, kuma muka ara muka yafa. To shekara 30 bayan wannan alkhairi da ya yi mana, aka yi masa sakayya da juya masa baya a haɗa kai da wanda yake zagin ubangidan Shehu Ibrahim ɗin shine Maulana Shehu Tijjani. Ubangidan Malam Kabaran shine Shehu Abdulkadir Jilani. Aka juya masa baya bayan wancan kyautar, wannan butulci ne. Don me? Saboda ai sifa ta ayyukan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ma cewa kai la yadfa'u sayyi'ata bi sayyi'a walakin ya'fu wa yaghfir, wanda ma ya munana masa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kyakkyawa yake rama masa, baya rama masa da mummuna irin nasa. In kai munana masa, shi yana mayar maka da amsa da sakamako goman alkhairi akan shari ko mummuna ɗaya da kai mishi. Sannan Ubangiji ce innal hasanati tuzhibuna sayyi'a. Idan da mutum zai munana sau 100, yayi sabo sau 100, yayi kyakkyawan aiki sau ɗaya, wannan aiki guda ɗaya Ubangiji na share mummunan can 100 da shi. Sifar Ubangiji kenan ko sifar aikinsa. To abin da nake faɗa, shi ɗan halal, in dai ka taɓe masa wani alkhairi, to ko ka aikata wasu munana masa, yana yin afuwa da wancan ƙwaya ɗaya don yana halarto wancan alkhairi guda ɗaya, dalilinsa ya nemi ka afuwa akan kowane munanawa za ka yi mishi a gaba. Ballantana babu ɗaya. Ballantana babu ɗaya. Wannan alkhairi da Malam Kabar ya farewa Tijjanawa kenan. Bayan Shehu Ibrahim ya dawo Najeriya a shekara ta dubu ɗan da ya tafi da shekara ya bar Kano shekara ta 1951, amin da 38, bai sake dawowa ba sai shekara ta 1951. Wannan kuma shekara ita ce shekarar da wato Arewa ta rugunsume. Domin a wannan zamani baki ɗayan Najeriya ma za mu ce, in dai musulmi zai sallah da sadulu yake yi, koyi da abin da yake cikin koyarwar mazhabar Malikiya. Dukkanin wanda yake sallah a wannan ƙasa sakin hannu yake yi, saboda mu Malikawa ne, kuma wannan koyarwa ita ce ta furin jaye a cikin mazhabar Malikiya. To sai ya zamto zuwan Shehu Ibrahim kuma ya zamto dukkanin maluma ko kuma ɓangaren malamai Salgawa, domin maluman Tijjaniya sun rabu kashi biyu a zamanin da Shehu Ibrahim ya zo.
Ko su malamai da nake cewa Malam Kabara ya haɗa su da Shehu Ibrahim, malaman Salgawa ne. Akwai malaman Madabawa, akwai Salgawa, kuma babu jituwa a tsakaninsu. Babu jituwa ko ta sisi a tsakaninsu. Don haka duk abin da malamai Salgawa suke kai, malamai Madabawa kuma dukkaninsu Tijjanawa ne, dukkansu. Amma duk abin da malaman Salga suke kai, malaman Madabo ba sa kai, komai ingancinsa. Haka duk abin da malaman Madabo suke kai, malaman Salgawa ba sa kansa, komai ingancinsa. A haka ake rayuwa har Shehu Ibrahim ya zo. Domin rashin jituwar ya fara tun daga littafin Risalatu Su'ali da Malam Salga ya rubuta, ya soki malaman Madabo wanda suke yin sallah a addu'ar uku da sadakar uku in an mutu, da sadakar bakwai da ta 40, da zaman makoki da addu'a wurin kabari, da dai abubuwan da Malam Salga ya kira su biɗa. Wannan shine tushen fitina ɗin, aka ringa rubuce-rubuce tsakanin juna. To Shehu Ibrahim ya zo ya tar dan Malam Salgan ma ya yi wa Fati bai fi da watanni 6 ba, shi kuma Shehu Ibrahim ya zo. To Malam Kabara sai ya haɗa malaman Tijjaniya da Shehu Ibrahim ɓangaren Salgawa kenan. To tunda Salgawa su suka tare da Malam Kabaran fa, kuma malaman Madaban sun fi kusa da shi a aminci na dogon tarihi kuma tun iyaye da kakanni. Amma ya ɗauko malaman Salgawa ɗin ya haɗa su da Shehu Ibrahim. To wannan dalili, duk ingancin Shehu Ibrahim cewa shi ne gausi na zamaninsa, duk yadda aka kai da hujjaju tare da karanta littattafa waɗanda suka tabbatar da shi ne wanda Shehu Tijjani yake ishara da shi cewa faira za ta bayyana a hannunsa, malaman Madabo suka ƙi yadda, suka ƙeƙasa ƙasa, ba sa tare da Shehu Ibrahim ba, kuma ba su yadda da ingancinsa ba. Kuma wannan lamari har yau, banda lamura gidajen da suka rungumi Shehu Ibrahim ɗin daga baya yanzu a Madabo ɗin. To abin da nake faɗa a nan shine, shekara ta 1951 can ta fa buɗe wani sabon fage wanda shine ake kansa har yanzu. Dan Shehu Ibrahim, kamar yadda nake ba da bayani, da ya zo zai yi sallah zuwansa na shekara ta 1951, dukkan malamai da almajiran Tijjaniya sun riga sun gamsu cewa shi ne gausi na zamaninsa, shi ne wanda Shehu Tijjani yake faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani da sauran littafa cewa zamani zai zo faida za ta bayyana, wato wani kwaranye zai bayyana a hannun ɗaya daga almajirai na. Shehu Ibrahim ya bayyana da dukkanin waɗannan sifofi da dukkanin waɗannan ayyuka, ya tabbata, ya dai tabbata duniya a lokacin, ba ma Najeriya, baki ɗayan duniyar Tijjaniya ta aminta shine, har gidan Shehu Tijjanin sun yarda shine gausi na zamanin shi. To yanzu da Shehu Ibrahim ya zo yin sallah, sai kuma ya yi ƙabulu. A lokacin baki ɗayan Najeriya kuma sadulu ake, su kansa malaman baki ɗayansu sadulu suke. Da ya tada sallah zai limanci, sai ya ɗora hannun dama akan na hagu, ƙabulu kenan, a saman cibiyarsa, ƙabulu kenan. To yanzu ya za a yi? Tunda yanzu wannan ana ganin shine kitakar wakilin manzon Allah, tunda shine gausi na zamanin shi. Su kuma gashi suna ƙabulu, kuma ita ta inganta a mazhabar Malikiya, yanzu ya za a yi? To daga nan ne lamari ya fara. Aka malaman nan ya zamanto musu wajibi baki ɗayan Tijjanawa Salgawa suka koma yin ƙabulu daga wannan rana. To wannan shine ya buɗe wani babi, babin da ta kai tun da damun akwai rashin jituwa tsakanin Salgawa da Madabawa, sai al'amarin ƙabulu ya zamto tashin hankalin da har kashe juna an yi. To wannan rikici Shine ya shigar da malamai na cikin Najeriya da waje, har shi Shehu Ibrahim ɗin ya shiga cikin wannan matsala, wato yanda aka dinga musanyar rubuce-rubuce. Ɓangaren Tijjanawa na yi, su ɓangaren Salgawa kenan, ɓangaren Madabawa kuma suna yi. Insha Allahu, wanda Allah ya sauwaƙe mashi ya karanta wancan littafi da kullum nake ta faɗa, Malam Kabara, muhawarorin Ƙadiriya da Ƙadira da Tijjanawa, insha Allah zai ga cikakken wannan bayani. To butulcin da nake so na fito da shi a nan shine dalilin wannan ƙabulu. Dama su kuma ɓangaren masu mulki suna da ƙwafai a suna da damuwa akan Tijjanawa, Salgawa ɗin, Ibrahimawa ɗin. Saboda zuwan Shehu Ibrahim, Abubakar Gumi ya kira wa Sardauna in bai a hankali ba, bai taka wa Shehu Ibrahim da Malam Sunusi Sarkin Kano burki ba, to insha Allahu za su gusar da ɗariƙar Ƙadiriya, kuma Shehu Ibrahim ɗin nan zai zo ya fice hasken Shehu Usmanu a wannan ƙasa. Sardauna kuma na ta faɗa muku a lokacin babu abin da yake buƙata kamar ya zama sarkin musulmi. Saboda haka da an ce hasken Shehu Mujaddidi Usmanu an bice shi, kaga an bice hasken da shi yake takama. Ba wai yana son ya hau wannan gado saboda ya yi imani da Shehu da koyarwa ko matsayin wulaya mata Shehu Usmanu ba. Ko kaɗan, yana da imani da abin da ba a rasa ba. Amma dai kawai bukatarsa shine a kira shi sarkin musulmi, kamar yadda muka san masifa da take zukatan wanda suka gaji sarauta. To wannan sai ya buɗe yaƙi wanda na yi bayani, alhamdulillahi. Akwai wani ɗan uwa da ya ce da ya tura mu ma da hoto cewa ya samu littafin tasirin siyasa addini na Dr. Awal. Insha Allahu zai ga ba'arin wannan magana na yanda aka dinga kashe-kashe, sarkin Sokoto ya dinga kashe Tijjanawa, saboda a lokacin nan sun tashi gadan-gadan sai sun ga bayan Tijjana. To abin da yasa nake cewa an yi Malam Kabara butulci nan shine, na farko na yi bayani a can baya, Sardauna da mutanensa cikin gwamnati da malamansa su Abubakar Gumi Halliru Banji da wazirin Sokoto Malam Junaidu, a wannan ɓangaren kenan na gwamnati. Malaman Ƙadiriya, Tijjaniya da wanda suke mutawasu ɗaya wanda ba su ɗauki wani ɓangare ba. Na faɗa an tara su a Kaduna wanda aka yi maganar ƙabulun nan, wanda dai daga ƙarshe maganan nan na yi bayani. An yi wa malaman Tijjaniya hukunci da hukuncin kisa, an kuma zartar da shi. Me yasa? Saboda matsalar ƙabulu ta kawo rigima da kashe-kashe da rabuwar kai. Sardauna kuma ya samu fita wurin Abubakar Gumi. Imamu Malik ya ce halal ne a kashe ɓangare kashi ɗaya na al'umma saboda biyu su zauna lafiya in kashi ɗayan can ya kawo fitina. Saboda haka za mu tattar da mu je mu. Daman Sardauna da ɗan uwansa Abubakar na uku na son su kawar da Tijjanawa, sai gashi an zo an kawo wata fituwa kuma ta zama gata, wato abin da Bature ke kira beautiful. Aka gama zartar da wannan, Hammani Diyori shugaban ƙasar Nijar shi ne ya yi alkawari zai karɓi malaman Tijjaniya baki ɗayansu, zai saka su, za a je a zubar da su a Sahara su mutu. An gama wannan rana kawai ake jira. To me yasa na kira butulci nan da aka yi wa Amirul Jaish? Lokacin da aka zauna cewa dan na yi bayani a baya, ba fa da ayoyin Alƙur'ani ko da sunnar manzon Allah ko kuma kotun musulunci aka kai malaman Tijjaniya ba. Ba da Alƙur'ani aka yi musu hukunci ba, saboda babu wata aya a cikin Alƙur'ani da za ta yi hukunci da kashe mutum dan ya zo da wani abin da yake marjuhi ne ko shazi ne. Babu wannan aya, akwai hukunce-hukuncen da za a yi mishi dai. Hakanan a cikin sunnar manzon Allah babu wani ƙauli Na kashe mutum dan ya zama shazi, fahimtarsa ta zama shaza ko ta zama marjuhiya. To ballantana a maganganun malamai. To maganganun malaman da aka ɗauka shine sun kawo fitina, an zubar da jini. To butulcin da nake bayani a nan shine guda biyu. Na farko, kafin a kai ga wannan, domin matsalar ƙabulu, rikicin ƙabulu kashi biyu da aka yi akan a Najeriya, duka kuma na yi bayani a wancan littafi. Tana da kashi na farko wanda tsantsar maganar ilimi ce, wanda malamai suka dinga give and take da bature yake faɗa tsakaninsu. An yi wannan ɓangaren. Malam Kabara ya ba da gudunmawa kamar yadda sauran malama suka faɗa. Malam Kabara shi kaɗai ne malamin da Baba Tijjani ba ya rubuta Kamul Fasad, shi kaɗai ne malamin da bai soki ƙabulu ba a cikin malaman Ƙadiriya guda huɗu da suka yi rubutu. Malam Kabara, Malam Kamaluddin Adamu da ya rubuta Tauraron Gabas Mai Haske, da wannan Muntaka Kwamasi shi ma ya rubuta littattafa guda biyu, baki ɗayansu sun yi suka ga lamarin ƙabulu. Amma Malam Kabara shi kaɗai ya zama abin da ake kira neutral. Ibe ka duba shafi na 14, ni dai na wanda nake da shi. Malam Kabara bai raunana, bai ce ƙabulu ba addini ba ce. Shi kaɗai ne cikin wanda suke wajen Tijjaniya wanda bai soki ƙabulu ba, ya inganta baki ɗayan, sai dai ya rinjaye da ɗaya kan ɗaya. Yawa Tijjanawa wannan feba a lokacin da ake tsakiyar yi musu rubdugu, ana yi musu kaca-kaca. Malam Kabara ya goya musu baya a marhala ta farko ta rigimar ƙabulu da sadlu. Sannan da aka je aka zauna a gidan gwamnati, aka zartar a cewa aka yi zaman da za a zartarwa da Tijjanawa hukuncin kisa. Na faɗi tsarin da aka bi na tsaye da hukuncin kisan. An ce ne wanda ya amince ƙabulu addinin musulunci ce ya ɗaga hannu. Malam Kabara da tsirarin Tijjanawa a lokacin wanda su kaɗai suke yin ƙabulu, Malam Kabara ya goya musu baya don ya ɗaga hannu ya amince ƙabulu addini ce, matsala kuma ta rauninta wannan wani abu ne, amma ya yarda cewa musulunci ce. Malam Kabara ya musu wannan karar. Guda biyu kenan a matsalar ƙabulu. Shi kaɗai ne kuma malamin da ke wajen Tijjaniya wanda ya wa Tijjanawa Salgawa wannan, Tijjanawa Ibrahimawa wannan, don hatta malaman Madabu Tijjanawan su ma sun yi wa Tijjanawa 'yan uwansu lugude kuma sun goyi bayan a kashe su. Malam Kabara shi ya ɗau neutral ground, ya goyi da bayan Tijjana wannan, ya kuma ga cewa babu wani dalilin da za a ce dan mutum yana ƙabulu hukuncinsa da kisa ne. Malam Kabara ya goya musu baya, ya musu wannan. Ashe Abubakar Gumin nan wanda shi ya tsara a kashe Tijjana wannan, dukkan wata kalma ta a kashe Batijjani saboda yana ƙabulu, Abubakar Gumi ne ya ƙirƙire ta, ya ƙirƙire ta. Haɗa rigima tsakanin Sardauna da Tijjanawa Abubakar Gumi ne. Haɗa rigima tsakanin Sarkin Kano Muhammadu Sanusi Batijjani almajirin Shehu Ibrahim da Sardauna amininsa kuma ɗan uwansa su Abubakar Gumi ne. Alhamdulillah, ina ta faɗa, yan uwa Ashabul Kahfi, na ji kun sami littafin tasirin siyasa addini, ku karanta za ku ga wannan. Abubakar Gumi shine ya haɗa duk wannan rikici, rikicin da ya kai da zartarwa Tijjanawa hukuncin kisa, aka kuma tsayar, Allah ne kawai ya dakatar. Malam Kabara a wannan hali shi kaɗai yake tare da Tijjanawa, bai goyi bayan abin da aka yi musu ba. To wannan shine butulcin da nake so ku duba. Wannan Abubakar Gumi wanda shi ya tsayar musu da hukuncin kisa.
Shi ya kutun gwilar aka dinga kashe almajiransu a Sokoto, aka tarwatsa dukkan Batijjani sai da ya bar Sokoto. Saboda kashe su ake kisan gilla baki ɗayan lardin Sokoto na jiya, abin da ya haɗa da Kebbi ta yau da wani ɓangare da baki ɗayan Zamfara da kuma wani ɓangare ma na Katsina da Neja. Baki ɗaya sai da suka bar lardin Sokoto, saboda inda duk Batijjani yake Abubakar na uku zai kashe shi. Malam Kabara, Amin Abubakar Gumi shi ya kai Tijjanawa ga wannan matsayi. Waɗanda kuma suke sauran jihohi kamar Kano ɗin aka zartar da hukuncin kisa, ai lokacin suna cikin ɗarɗar, rana kawai ake jira, babu mafita gaba ba mafita baya. Tarihin in na ce zan kawo shi wannan lokaci ya ƙure, da zan ba da tarihin inda malaman halin da malaman Tijjaniya suka shiga. Amma ku je ku duba wancan littafi za ku ga wannan bayani. To abin da nake faɗa, wancan wanda ya yi wa Tijjana wannan kutun gwila ta kai ga tsayar musu da hukuncin kisa, shi ne bayan Allah ya saukar da hukuncin kisan bai yiwu ba, wanda zai yi hukuncin kisan shi aka fara kashe shi. Wannan mai kutun gwila ya zama ba shi da madafa, bai da makama, ya zama tantal bateti. Shi Abubakar Gumi bai da makama, har ya taho yana da kunya da ta idan da ya zo wurin sarkin Kano Ado bayan shekara 3 da mutuwar Sardauna, wai yana neman sulhu da malaman Kano. Duka an yi wannan, wai wannan mutum, wannan baƙin kumurci shi ne kuma malaman da su ɗin ne aka zartawa da hukuncin kisa suka zaɓi su koma su haɗa kai da wancan kumurcin su juya wa Malam Kabaran nan da ya dinga kai musu ɗauki a dukkan halin da suka shiga. Wannan butulci ne. Ina so ku dinga kwatantawa da abin da Malam Abdul Jabbari ya yi wa Tijjaniya da Tijjanawa shi tsawon shekara 12. Ni ina lissafi. Baya bacci, duk garin da ya je Shehu Tijjani yake faɗa da Shehu Ibrahim. Ni na san wannan. Duk Batijjanin da yake wa Abdul Jabbar gani gani yau, wallahi al'azim ba wai ba dan haladdin annabi bane, ba wai ba dan haladdin Shehu Tijjani, ba ma dan haladdin uwarsa da ubansa bane. Duk wanda yake wa Abdul Jabbar gani gani butulu ne, kuma ya fi ƙarfin butulci, ba ma ɗan halal bane a cikin uwarsa da ubansa. Don a ƙasan nan babu wanda ya yi wa Shehu Tijjani da ɗariƙarsa aiki kamar Abdul Jabbari. To haka aka yi wa Malam Kabara. Na ƙarshe, tunda ba mu da lokacin da zan dinga amayar da abubuwa yadda nake so. Lamari na ƙarshe shine, na faɗa a can baya ɗan hasko wasu kalmomi yadda duk a zamanin shi Ahmadu Bello ɗin, sanda tinja-tinjar ta fara, don Abubakar Gumi ya kai shekara da shekaru yana ta neman dama yadda zai ya gusar da Tijjanawa, ba kuma Tijjanawan kawai yake hari ba, dukan malaman Kano, saboda a lokacin su kaɗai na cikas ɗinsa. Kuma duk wani abu da yake ba fa yana yi don musulunci ba, kuma yana yi don yana shakkar ingancin ɗariƙun sufaye ba, ba kuma yana yi don taimakon Sardauna ba. A'a, ku je ku karanta littafin Malam Kabara, muhawarorin Ƙadirawa da Tijjanawa, za ku ga dalilin da ya sa duk abin da Abubakar Gumin nan ya yi wa sufaye da sufanci abu ɗaya kawai don ya yi shi don abu ɗaya ne. Ku je ku karanta littafin za ku gani. Zama takaitacce irin wannan ba zai yalwatar da mu ba. To abin da nake so in faɗa a nan shi ne, sanda ya fara kutungwila shi Abubakar Gumi ya fara haɗa Sardauna da malaman Tijjaniya, abin yana farkon shi, sai lamari tunda abin da yake so shine wato kawar da sarkin Kano Sunusi, kawar da sarkin Kano Sunusi nan kuma hadafinsa kawar da Shehu Ibrahim. Dan shi Abubakar Gumi shi ya yi kutun gwilar a Sardauna a sa dokar hana Shehu Ibrahim zuwa Najeriya. Ai bai sake zuwa ba sai lokacin Gawan. Sai da aka kashe Sardauna Iransu yayi ya gama, lokacin Gawan kuma yaƙi ne ma ya rincaɓe. Malam Aminu Kano shi ya sake ƙulla abotar Najeriya da Shehu Ibrahim.
Amma an sa doka kar ya sake shigowa Najeriya, kar kuma wani mutum daga Najeriya ya sake ziyartar su kowaye shi. An yi wannan dokar. Wannan mutum shi ne malaman Tijjaniya yau suka zo suka haɗa ido baki da shi su juya wa Malam Kabara baya, wanda ya kusa aka yaushe Ibrahim ɗin nan. Wannan butulci ne. To abin da nake so in faɗa shine a tsakiyar wannan farkon lamarin da Abubakar Gumi yake rore-rore na dalilai da za su sa a kawar da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, a kuma kawar da Shehu Ibrahim, a kuma kashe dukkan malaman Tijjaniya har shi Sunusi inda iko. Abin da ya sa Abubakar Gumi ba zai sa kisan Sunusi a zuciyar shi ba, saboda ya san ba zai yi ba. Na ɗaya, wannan kujera da Sardauna yake kai, sarkin Kano Sunusi ne ya kai shi. Kuma sarkin Kano Sunusi shi ne ya fitar da Sardauna a kurkuku lokacin da Sardauna ya saci kuɗin Baitul Mali lokacin yana wakilin sarkin musulmi a Gusau. Ya saci fan 13 da wasu kwabbai, abinda yanzu za ka iya cewa misali kamar 900,000 ko miliyan 1 da wani abu. A lokacin ya saci wannan kuɗi, an yi shari'a, an kulle shi, yana kurkuku. Duk ƙasan nan waɗanda suke abokan karatunsa a Katsina Kwaleji da 'ya'yan sarauka da 'ya'yan sarakunan Sokoto, babu wanda ya kula da matsayin Sardauna, saboda a lokacin ba sa ƙaunarsa, saboda yana da miyagun halaye waɗanda suke sanannu ne ga kowa yanzu a Najeriya. Amin, amin, amin. Muhammadu Sanusi lokacin yana Ciroman Kano, shi ya dinga kai goro, ya kai mari, ya kai goro, ya kai mari, sai da ya fitar da Sardauna daga kurkuku. Muhammadu Sanusi ya wa Sardauna wannan halaccin, ya masa wannan ɗiyaucin, shi ya ‘yantar da shi daga kurkuku, daga zaman ɗaurin da aka yi mashi. Lokaci bai ya fitar da shi. Bayan ya fitar da shi shekara ta 1958 kuma, Muhammadu Sanusi shi ya ɗaukaki Sardauna. An zo zaɓen NPC a Jos, zaɓen shugaban NPC a Jos, wato mutane wanda suke magoya bayan jam'iyyar NPC da shugabanninta suna ganin Abubakar Tafawa Balewa shi ne ya halatta ya zama shugaban NPC, na farko saboda zurfin ilimi, na biyu saboda tsarkin tarihi. Wato dai duk abin da ake nema na shugabanci Abubakar Tafawa Balewa yana da shi. Don wannan baki ɗayan kusan a iya cewa kashi 90 na waɗanda za su jefa ƙuri'a Abubakar Tafawa Balewa suka zaɓa ko suke son su zaɓa in an zo zaɓe. Dukka ana Jos ana jiran gari ya waye a yi aje a kaɗa ƙuri'a. Abubakar Tafawa Balewa kuma dukkan wanda suka je wurin da suke da rawanin sarauta, dukkansu masu rawanin sarauta ba sa ƙaunar, ba za su yadda Abubakar Tafawa Balewa ya zama shugaban jam'iyyar NPC ba. Jam'iyyar NPC jam'iyyar sarakuna, in ya zama shugaban jam'iyyar NPC ya zama shugaban sarakunan arewa kenan, za su dinga kai shi, za su dinga karɓar umarni daga gare shi. Ba za su yadda ya zama shugaban jam'iyyar NPC ba, ba don bai da tsarkin hali ba, ba don bai da ilimi ba, a'a, saboda mahaifinsa bawa ne a gidan sarkin Bauchi, mai sharar makwancin dokin sarkin Bauchi ne. Ya za a yi bawa ya zama shugaban jam'iyyar da zai shugabanci sarakuna? Wannan shine dalilin da sarakuna suka haɗe masa kai. Na kan gaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi, shi ya dinga kaiwa yana hura hanci, hura wato kunnuwan sarakuna. Kuma adadin mutanen da za su yi zaɓe Abubakar Tafawa Balewa ya rinjaye, Sunusi yana Ciroma, shi ya ba da motoci aka dinga ɗebo jama'a daga Kano, aka dinga ɗebo jama'a daga Kano, suka zo suka kada ƙuri'a, suka kada Abubakar Tafawa Balewa.
Sardauna ya zama shugaban NPC. Zamtowarsa shugaban NPC ta halatta masa zama premier, prime minister. Ya ce a bar shi a premier Arewa, which means Muhammadu Sanusi, sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, shi ya kai Sardauna ya zama premier Arewa. To kaga kenan Abubakar Gumi shi ya san bai isa ya sanya Malam Sunusi cikin mutanen da yake so a kashe ba, don ya san ba zai yi ba. Daɗin daɗawa, shi Sardauna wato da wadda ta haife shi, wato da sarkin Kano Sunusi, wato akwai nasaba. Bayan wannan, ɗan iya Abbas Sunusi ya auri 'yar Inno, 'yar Sardauna, duk a wannan lokacin. Saboda ka ga maganar ma cewa shi Abubakar Gumi ya buraci a kashe shi ba zai, amma dai ya buraci a sauke shi a sarauta, kuma sai da aka sauke shi Abubakar Gumi ya kulla wannan. To abin da nake so in faɗa dai har yanzu nake kewaye kewaye shine sanda ake tsakiyar rigimar duk ƙasan nan, Abubakar Gumi ya buɗe wuta akan cewa Shehu Ibrahim shi ne yake haɗa kutun gwila, shi ya sa Sunusi yake wa Sardauna rashin kunya, shi ya sa kaza. Me yake nema? Kalmar a ce kar ya sake shigowa Najeriya. Malam Kabara shi ne farko kuma shi ne na ƙarshe kuma shi ne mutum na ɗaya tak da ya fito ya ce ƙarya ne. Shehu Ibrahim ƙarya ake masa, bai da ruwa cikin abin da ke faruwa tsakanin Sunusi da Sardauna. Me faɗan Abubakar Gumi shine munafiki, shine algungumi, shine ya haɗa rigimar. Malaman Tijjani a lokacin ba su da ikon su goyi bayan Shehu saboda su mata kansu suke yi. Malam Kabara ya fito gadan-gadan ya gaya wa Sardauna ƙarya ne, Sunusi ba mi, Shehu Ibrahim bai da hannu a cikin duk abin da ke faruwa, wannan na jikinka shine munafiki. Malam Kabara yawa Tijjanawa wannan lokacin da ake tsakiyar rintsin wannan rikici. Wanda ya musu wannan shine suka zaɓi su juya masa baya, su yi masa maja, su haɗu da wancan tsinannen munafikin wanda ya sa su a cikin waɗannan miyagun halaye. Na farko aka hana shehunsu zuwa Najeriya, su aka hana su zuwa su ziyarce shi, aka hana duk wani aiki da ya shafi Tijjaniya, don ya kai a ɓoye ake yin wazifa. Shi ya sa su a wannan hali, shi ya kai matsayin da aka yi musu hukuncin kisa, kuma aka tabbatar za a yi kisan ba mai karɓar su. Wannan mutumin da ya musu wannan shi ne kuma suka koma daga baya suke ganin shi ne amini da za su yi aminci da shi, ci gaba da abin da yake, su juya wa Malam Kabara baya wanda duk ya musu wannan. Ka ɗauke yan'uwantaka kawai ta ɗariƙa, cewa shi ba ƙadiri ne, almajirin Shehu Abdulkadir, su almajirin Shehu Tijjani, su almajirin Shehu Tijjani, Shehu Abdulkadir uba kakan Shehu Tijjani. Ka duba wannan alaƙa, ka duba alaƙar da mafi yawansu sun yi karatu da Malam Kabara a wasu makarantu, kuma aminansa ne. Duka aka rufe ido aka juya Malam Kabara, aka juya masa baya, aka haɗa kai da Abubakar Gumi cikin abin da yake yi. Wannan butulci ne, wannan butulci ne. To Malam Kabara ya yi wata magana, ya ce duk abubuwan a cikin wancan bayani da aka ce an sa na roƙa kuma an ce an sa. Ku koma ku saurara, za ku ji Malam Kabara kuma ya yi wata kalma wacce zan furta ta, amma sai zama na gaba kuma zan yi bashinta. Ya ce duk abubuwan da suke faruwan nan yau, abubuwan da aka tafi aka bubbinne aka tafi aka bari ne. Abubuwan da aka bubbinne aka tafi aka bari ne, ma'ana mamayar yanzu da Izala ta shigo garin Kano take yi, haihuwar 'ya'yan banza yanzu da ake yi, wato rikicin addini da ke faruwa a Kano, rashin daidaito, lalacewar kaza da lalacewar kaza. Malam Kabara ya ce abubuwan da aka bubbinne aka tafi aka bari, ma'ana waɗancan malamai na Tijjaniya, duk abin da yake faruwa yanzu yake samun musulunci da ɗariƙun sufaye, abubuwan da suka binne suka tafi suka bari ne yake faru yake tashi. Malam Kabara ya ce ya shi alhamdulillahi Allah ya san alhairi ya binne. Zan tashi akan wannan bayani akan abin da Malam Kabara ya binne da abin da suka bubbinne. Wannan shine takaitaccen wato fashin baki da zan wacce magana dan yan uwa. Idan muna sauraron irin wannan, kar ya zamto kawai labari muke ji, yana haska mana mu gane me ke faruwa yau. Yanzu cikin wannan bayani da nake yi, kun ga bambanci da abin da ake wa Tijjana suka Abdul Jabbar? Kun ga bambanci? Duk halaccin da Abdul Jabbar ya na shekara 12 ya wa Tijjaniya, ya wa Shehu Tijjani, ya wa Shehu Ibrahim, yanzu shine aka juya waɗanda yake yaƙa masu yaƙa Shehu Ibrahim ɗin, waɗanda yake yaƙa masu yaƙa Shehu Tijjani, waɗanda yake yaƙa masu yaƙar ɗariƙar Tijjaniya ɗin, su ne kuma yau aka haɗe kai da su ake yin maja a kashe Malam Abdul Jabbari. Kun ga bambanci cikin abin da ya shafi mahaifinsa da abin da ya shafe shi? To insha Allah zama na gaba wannan kwanzan fasa zan tashi a kansa, kuma fata na duk bayanan da muke ku dinga kukkulla su saboda wato dararen mu su zama mana kamar rana wurin haske, mu dinga ganin kowa da siffarsa, mu dinga sanin kowa da sunansa wanda ya halatta. Assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Mun samu wannan zama ne yau ranar Talata 7 ga watan 12 shekara ta 2021, inda mukan same shi ta hanyar social media. Ga mai neman ƙarin bayani sai ya buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme mu a unguwar Tudun Yola Gate 4 Daurawa Furniture, ko ya neme mu a bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata. Mu haɗa zama na gaba.